Ku musulmi, kada ku bari 'yan demokaradiyya, 'yan jam'iyya su zo su kawo muku rarrabuwar kai. Ko da kun yi bambancin ra'ayin siyasa, to ya ƙare akan siyasar. Amma in kun zo mace ku ta cin abinci, ku hira, ku yi dariya. In kun zo masallacin ku, ku haɗa sahunku. Idan kun zo makaranta, ku yi karatunku. Idan kun je gona, ku yi harkar ku. Amma mutum ya zama yana rikici da giyaba da ƙiyayya da ɗan uwansa. Wani fa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, amma wallahi baya kula ɗan uwan nasu saboda sun samu bambancin jam'iyya. An daina wannan haukar, an daina wannan ƙauyancin, an daina wannan rashin wayewar. Muka abin ya ma mana yawa, saɓani a addini, saɓani a siyasa, ko ina a raba muke. Hatta fa ƙungiyar bal fa take sa a ta faɗa. Ƙungiyar bal, wannan yana Manchester, wannan yana Arsenal, wannan yana wace tsiya, wannan yana wace wace ce. Ai wallahi sai mun cinye ku gobe, wallahi dan ubanku ba ku isa, wallahi sai mun cinye. To me na zagi? Kaga dan ƙungiyar ƙwallo na kaza baya kula dan ƙungiyar saboda an yi bal an cinye su. Yana wallahi in ka sake mun magana zan ci mutuncinka, kar ka sake kula ni. Akan ƙungiyar bal. Su 'yan bal ɗin suna can suna karɓar miliyoyin dalolinsu, kai kuma banzan bazara karan kaɗa miya, kana ƙauye, kana daji ko kana birni, ba amma san da kai ba, baka ci ko kwabo ba a ƙasan nan fa. Saboda tsaban nuna ƙiyayya da gaba da nuna bambanci, akwai wanda kulab ɗinsu ne suka ci bal, wallahi bujimi ya je yanka na 100,000 kaza saboda kulab ɗinsu sun ci. Bujimi fa, ɗan banza, bujimin da ya bari iya sayawa ubansa ya layya da shi ba. Ragon kirki na 15,000, na 20,000 ba zai iya saya ubansa ya layya da shi ba, amma ya cire naira 100,000 kaza ya sayi bujimi ya sa an yanka a layinsu a unguwarsu saboda yana murna kulob ɗin kaza ya ci kulob ɗin kaza. Kuma ba su san da shi ba 'yan bal ɗin wallahi. Allah ya sauke. Akwai abubuwa da yawa da Turawa suka kawo mana don su raba kanmu, saboda sun san in mun haɗa kanmu za mu yi abin kirki, amma in sun raba mu ba za mu taɓa yin abin kirki ba. Wallahi wannan abun baƙin ciki ne, kuma abun ɓacin rai ne, kuma abun damuwa ne. A yanzu daga baya-bayan nan ma aka daɗa samun wasu ƙungiyoyi a duniya su ma na rabuwar kan 'yan humanity, 'yan ƙaumiyya, 'yan ba'asiyya, 'yan almaniya, duk dai ga sunan, 'yan demokaradiyya. Mu 'yan demokaradiyya ne, ba ruwanmu da addini. Kaji ko? Shi ɗan siyasa ne, in kai mai magana addini bai yadda ba. Duk wanda ya shiga siyasa da wannan niyya, wai ya shiga siyasa wai ba ruwansu da addini, duk abin da ya zo na addini zai fatali da shi, wallahi ya ridda. Ka je dai kai demokaradiyyar ka, amma kana kula da addininka. Duk abin da ya zo a demokaradiyya ci karo da addini, ka zubar musu kayan su kai gaba. Wannan shine siyasa ta hankali, ba siyasa ta dabbanci da rashin hankali ba. Duk waɗanda suke rarrabu wannan, malamai suke cewa su ne wanda suka kawo musulunci bidiyoyi. In kana jin ana cewa bid'a bid'a, to waɗannan su ne asalin 'yan bid'a wanda suka kawo raba kan musulmi. Duk wanda zai kawo musulmi kansu ya rabu shine ya zo da bid'a. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wal bid'atu maqrunatun bil furqati. Ita bid'a a haɗe take da rabuwar kai. Duk inda kaga bid'a to akwai rabuwar kai. Masu kacancana mutanen nan, masu kekketa mutanen nan, masu raba mutanen nan, to su ne 'yan bid'a na haƙiƙa. Kama anna sunnata maqrunatan, wato maqrunatun bil jama'a. Sunna kuma a haɗe take da jama'a. Duk inda kaga mai sunna annabi, to yana so a haɗa kai, yana so a haɗu 'yan uwansa musulmi, a je a haɗu, a je makabarta tare, a yi sallah tare, a yi azumi tare, a yi abin kirki tare. Wannan shine da'awar Annabi Muhammadu. Shi addinin manzon Allah ba addini ne na koran mutane ba, ba addini ne na cewa wani baya cikin mu mun kore shi, baya tare da mu ba. A'a, addini ne na in mutum yayi kuskure sai a nuna masa kuskurensa, a ce zo mu tafi. As-sunna maqrunatun bil jama'a. Ana cewa ahlus sunna wal jama'a, kamar yadda ake cewa ahlul bid'a wal furqa. Haka Ibnu Taymiyya ya faɗa a cikin littafin al-Istiqama. Rabuwar kai, yan uwana, keta kai, rarrabuwa babbar alama ce daga cikin alamomin 'yan bid'a waɗanda suke masu bin son zuciya.
Su ne ahlul ahwa. Akan ce ahlul bida'i, akan ce ahlul ahwa'i. Ahwa jam'i ne na hawa, ahwa jam'i ne na hawa, kamar yadda ya zo a cikin lisanul arab. Abinda ake nufi da wato al'ahwa, almailu ila raghbatin nafsi wa shahawatiha. Son zuciya shine karkata zuwa ga abin da ranka yake so da abin da zuciyarka take sha'awa. Wa mahabbati shay'i wa ghalabatihi alal qalbi, da san abu kuma ya yi rinjaye a cikin zuciyarka, kuma shaidan ya zo ya mamaye ka, wastihwa da shaitan akan bata, akan dalal, akan fajirci, akan zalunci. Wannan shine son zuciya. An ce ma wane dan son zuciya ne, to ana nufin dan wato bid'a ne wanda ya zo da abu sabo a cikin addini dan ya watsar da abin da annabi ya zo da shi. Hawa, son zuciya, shine khilafu shar'i, sabanin wato khilaful huda, sabanin shari'a. Mailun nafsi ila ma targhabu, mutum ya sa zuciyarsa ta rinka bin abin da yake so kawai shi za a yi. Hasan akwai wanda za ku zo kawai shi fa duk zance in dai ra'ayinsa shi za a bi kawai. Ko majalisa ake zaune, in dai abin da ya faɗa ba za a bi ba, to za a yi faɗa da shi. To wannan ɗan hawa kenan, ɗan bin ra'ayi, ɗan bin son zuciya. Shi yana bautar zuciyarsa ne, shi bai yadda gaskiya za ta iya fitowa daga bakin wani ba shi ba. Haka ake samu a cikin addini, sai malamin addini ya zo ya riƙe wani ra'ayinsa, ra'ayin riƙau, ya ce duk wanda bai bi shi ba ya halaka, kuma ya ce duk wanda baya ƙungiyarsa bai bi ra'ayinsa ba to shi ɓatacce ne. Alhali kuma bincike ya tabbatar da abin da yake kai ɗin ba daidai ba ne, amma tun da shi ɗan hawa ne, mai bin son zuciya ne, to in Allah ya sa da ba zai taɓa sauka akan wannan son zuciyar ba. Haka zai yi ta fafatawa, ya ta fafatawa, wataƙila ma har ya zo ya mutu akan wannan son zuciya. Allah ya kiyaye. Gabar magana ta ta biyu a cikin wannan faɗakarwa, a cikin wannan muhadara, shine abu na farko da aka fara samu na saɓani da shubha a duniya. Ka riƙe saɓanin farko, shubha, wani abu mai rikitarwa na farko da aka fara samu a duniya shine tsakanin Annabi Adam da shaiɗan. Allah ne tabaraka wa ta'ala ya ba da umarni, ya ce wa mala'iku: wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirina. Yayin da muka ce wa mala'iku ku yi sujada wa Adamu, mala'iku ne Allah ya ce su yi wa Annabi Adam sujada, suka yi sujada dukansu, amma banda Iblis, shi ya girman kai ya zama cikin kafirai. To an fara samun matsala. Sai Allah ya tambaye shi a wata ayar: ya Iblisu, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya astakbarta am kunta min al'alin? Ya kai Iblis, meye ya hana ka kai sujjada? Allah ne yake gaya wa Iblis, shaidan la'ananne, tsinanne, fandararre. Kai Iblis, me ya hana ka kai sujjada ga abin da na halicce shi da hannaye na guda biyu? Lima khalaqtu bi yadayya astakbarta, girman kai kake yi, am kunta min al'alina, ko kuma kana cikin mutanen da kake ganin kai maɗaukaki ne? Sai shaidan ya ce, eh, na ƙi ne masa sujjada ne saboda khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ni Iblis, in ji shi da faɗa, ka halicce ni ne da wuta, shi kuma Annabi Adamu ka halicce shi ne da ƙasa. Yaya za ka ce wuta ta yi wa ƙasa sujjada? Iblis, kaga girman kai, ya ce ai wuta ce take cin ƙasa, ai in an haɗa wuta da ƙasa, ai wuta tana cinye ƙasa, kenan wuta ta fi ƙasa. Ya ce shi bai zai yi ba. Amma tunanin shaidan ba haka ba ne. Ƙasa ta fi wuta, ita wutar a ina za ta kama in babu ƙasa? Wuta ai tana kamawa ne da abin da ƙasa ta tsirar ko?
Idan da babu ƙasa, wuta za ta kama? A'a. Duk makamashin wuta ba akan ƙasa yake ba? Kuma ƙasa ita ce tushen komai. Ɗan adam ɗin nan gabaki ɗayansa da ƙasa aka yi shi. Wannan ƙasar dai da kake gani kana zama a kanta, yumɓu. Da Allah ya zo zai halicci Annabi Adam, malamai suke cewa sai da ya tattaro duk ƙasa, nau'in ƙasa kala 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 na ƙasa na duniya gaba ɗaya, kala kala kala, kalolin ƙasa gabaki ɗaya, sai ya cakuɗa aka kwaɓa, sai ya halicci Annabi Adamu da hannunsa. Allah ya bar wa kansa sanin wani irin hannu ne da shi. Sunan ne kaurin yayi iri ɗaya, amma ba mu san wani irin hannu ne hannun Allah ba. Allahu akbar, Allahu akbar. Saboda ya girmama Annabi Adam, kuma saboda ya girmama ɗan adam. Amma sauran halitta ba, Allah ba da hannu ya halicce su ba. Shi yasa duk inda ka ga mutum a duniya za ka gan shi kala-kala, akwai baƙi, akwai fari, akwai ja. Haka in ka duba kala-kala kalan mutane, duk suna resembling kala ne na ƙasa. Kuma kowane ɗan adam sai Allah ya halicce shi a inda zai iya rayuwa. Yanzu akwai mutumin da a wata duniya yake, a wata ƙasa yake, in ka kawo shi nan garin, duk inda ya kwana ɗaya sai ya mutu. Kaga zafin nan da ake yi, wallahi yana cikin azabar da za ka yi wa wasu al'umma, ka ɗauko su ka sauke su a garin nan kawai, wallahi mutuwa za su yi. Babu wata fankar da za ta musu magani, ba wani esin da zai musu magani. Saboda me? Su suna rayuwa ne a cikin ƙanƙara. Su kuma haka Allah ya yi su, yanda ka san kwaɗi haka suke, ruwa ƙanƙara kawai. So gangan jikinsu a sandare yake, suna magana hayaƙi yana fita. In sun shiga ɗaki sun rufe, sai sun saka gatari sun sare ƙofa, ƙanƙara ya lulluɓe su. Motocinsu ƙanƙara, duk sun saba na ƙanƙara komai. To yanzu wanda yake rayuwa a ƙasar da ake takawa a ƙasa ba, ƙanƙara fa suke takawa kwalta ɗinsu, ƙanƙara a ofis, ƙanƙara a abin nan. Idan suna so su zauna a guri, sai dai su ɗan kunna wuta, AC ba su da AC, AC su ta zafi ce. To sai ka ɗauko shi ka jefo shi a cikin wannan garin namu ko wannan ƙasar tamu da ake wani irin zafin rana yadda ka san za a kama da wuta, mutuwa zai yi wallahi. Yau ba ma su ba, Balarabe ma da yake ƙasar Saudiya, in ya zo irin Najeriya ya zo ya ce harara harara, ya ce zafi zafi zafi, a kunna masa AC ya ji ba ta yi masa ba, saboda su can Saudiya kullum wuta, sanyi, ruwan sanyi, ruwan Zamzam, girki suke ɗiba lafiyayye, hankali a kwance. Wanda ka je ɗebo shi a nan gurin, ina zai iya rayuwa? Nan da nan za ga ya fara masassarar zazzaɓi, zai tafi. Haka Bature za ka gan shi jajawur kamar jini zai zuba, Bature fari sol, bai san sauro ba. Da inda ka dire mana shi a nan Afirka, ya zo ya kwanta, sauro ya masa cizo 25, sai lahira zai tafi. Allah, fararen nan ba za su iya jure irin yadda sauro yake cizon mu ba. Mu ko yanzu jikinmu yadda kaga azara, mutum ma zai kwanta ma ya miƙe kafar, sai sauro 300 su cije ka, da ka yi miƙa kawai za ka murƙushe su, gobe kuma za ka tafi kawai. Kana zuwa gona da ka sunkuya, ka yi noma, ka zubar da gumin nan, ka zubar da malariyar gaba ɗaya. Ai baƙin mutum malam ya more ai. Yanzu fari fa in ka daga hannu ka zabga masa mari, to fata sai ta kusa tsagewa da jini, jini ne zai bulbulo. Yanzu sai ya kwanta. Amma baƙi fa da yake shaɗi, baƙi da yake shaɗi, ya buɗe rigarsa ya ce a zo a daka, a samu itace a yi ta zabga masa, ya kumbura, ya gama shafa magani, ya tafi ya je ya ɗebi miyar kukarsa, zance ya ƙare. Wato mutane kala-kala ne. To kun ga a cikinmu akwai Hausawa, akwai Fulani, akwai Larabawa, akwai Turawa, akwai wane ne, daban-daban daban-daban. Akwai gajere, akwai dogo, akwai mai ƙiba, akwai sirara. Akwai ƙasashen da za ga duk masu ƙiba ne. In ka gansu tafka tafka za gansu kamar Samudawa, inda ka san faskare. Wasu kuma sirara za gansu ƙanana, kamar yanzu ka je ƙasar Malaysia, Indonesia, yan Indonesia yan gajejjeru za gansu. Babban mutum mai matsayin shugaba sai gan shi ɗan ɗab da yar hularsa ƙarama, ɗan ƙarami. Duk ƙasan haka suke, ƙanana ne su. Muku Najeriya an ka ga wani yadda ka san itacen kuka ne ya fito daga kaya guda, za ka gan shi ɗan ƙarami. Haka Allah ya yi mu.
To anan abin da nake so nuna muku, Allah da hikimarsa ya halicce mu ne dukkan mu gaba ɗaya zuriyar Annabi Adamu ne. Kowanne daga cikin mu duk ƴaƴan jikokin Annabi Adamu. To saboda wannan girma da Allah ya bashi, Allah ya ce wa shedan kai mai sujada, sai shedan ya ce baran yi ba. To daga nan aka fara samun matsala da jayayya, kaga an samu jayayya tsakanin shedan da Annabi Adam kenan. Daga nan ne wannan saɓani da aka samu na Annabi Adam da shedan shine ya zo ya samar da saɓani masu tarin yawa. Aka samu su Yahudawa ne, su Nasara ne, su Kiristoci ne, su wane ne, almajiran shaidan ga sunan dai gaba ɗaya. A cikin musulmin ma aka zo aka rarrabu aka kyakkece. Allah ya ce wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Kar ku bi khutuwati shaitan, hanyoyin shaitan, inda shaitan yake tattakawa. Lalle shaitan abokin gaba ne a gare kuma bayyane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sifanta wasu daga cikin ƙungiyoyi da suka rarraba, wanda za mu zo mu yi bayani akan ta'arifinsu da ma'anoninsu. Ya yi bayani a kansu tun kafin ya bar duniya, ya ce a guje su. Manzon Allah yake cewa alƙadariyatu majusu hadhihi al'umma. ‘Yan ƙungiyar ƙadariya su majusawan wannan al'umma ne, in ji annabi. ‘Yan ƙadariya, zan zo ne bayanin wai suwaye ‘yan ƙadariya. Wata ƙungiya ce daga cikin ƙungiyoyi da suke da auren musulunci, amma annabi ya riga ya yi bayanin halakarsu da taɓewarsu. Ya ce in maridu fala ta'uduhum, idan sun yi rashin lafiya, in dai kuna tare da ɗan ƙadariya to ko rashin lafiya ya karka je ka gaishe shi, in ji annabi. Wa in matu fala tashhaduhum, idan suka mutu kar ku halarci jana'izansu, ‘yan ƙadariya. Akwai almushabbiha, ‘yan mushabbiha wata ƙungiya ce, ita ma duk zan zo ne ta'arifinta. Ya ce almushabbiha yahudu hadhihi al'umma, su kuma su ne yahudawan wannan al'umma. Annabi ya ce wa rawafidu nasaraha, wa rawafidu ‘yan shi'a su kuma su ne kiristocin wannan al'umma, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Hadisin Imamu Tabarani ne ya ruwaito shi daga Sahal ibn Sa'ad daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya ce likulli ummatin majus wa likulli ummatin nasara wa likulli ummatin yahud, wa inna majus ummati alqadariyya wa nasarahum alhashawiyya wa yahuduhum almurji'a. Wannan shine lafazin da aka samo shi, yafi wancan inganci. Imam al-Haythami ya kawo shi a cikin al-Majma, amma ya kawo ya ce akwai wani mutum mai suna Yahya ibn Sabiq, mutum ne mai rauni. Yan uwa musulmi, akwai hadisin da ya zo wanda ya kamata mu lura da shi, shi ma ya nuna mana samuwar saɓani wanda annabi ya nuna daga ƙarƙashin wannan mutumin da ya fidda wannan saɓani ɗin za a samu 'yan ɓata, 'yan halaka a ƙarƙashinsa. Hadisin Dhul Khuwaisira ake cewa at-Tamimi, Dhul Khuwaisira at-Tamimi. Shi wannan mutumin kawai ana zaune a masallacin Annabi wata rana, wallahi malam sai ya miƙe ba kunya ba tsoron Allah, ya kalli manzon Allah sai ya ce i'dil ya Rasulullah. Ya ce ya manzon Allah kai mana adalci. Subhanallah. Ko kuma i'dil ya Muhammad, ya Muhammadu kai adalci. Wani abu annabi yake raba mutane, wai sai ya tashi wai zai yi wa annabi wai wa'azi. Ka duba fa, ka duba. Shi yasa ba mamaki ko malami yana wa'azi, yana da matsayi, yana da daraja, kaga wani ya tashi ya masa rashin mutunci, ba wani abu mamaki bane. An yi wa annabi ma. Ka duba gatan da manzon Allah yake da shi, duba matsayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi, amma yau ga wani ya tashi a gatan annabi a cikin sahabbansa yana cewa kai mana adalci ya Muhammadu. Yace wannan rabon da kai fa innaka lam ta'dil. Annabi sai da ransa ya ɓaci yace illam a'dil faman ya'dil. Idan ni Muhammadu ban yi adalci ba, wai waye zai adalci a duniya? Kaga wannan magana cikin ɓacin rai annabi ya faɗe ta. Wallahi wannan mutumin bayan annabi ya maida masa amsa, ka san sai sake cewa ka dai mana adalci kawai. Yace hadihi qismatun ma urida biha wajhullah.
Wannan rabo da kai Muhammadu ba rabo ne da aka nufaci Allah ba, ba Allah a cikin wannan rabo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga wannan shine khuruj sariha, khurujun sarihun ala nabi sallallahu alaihi wasallam, fito na fito na karara ga shugaba. Kenan zai iya yiwa a samu wani cikin mabiya yayi fito na fito a fili, ya ga faɗi bakar magana wa shugabansa, ya ce baya tare da shi. Shi yasa ake cewa wanda yake khuruji, wanda yake fito na fito da shugabansa, ake ce da shi ɗan khawarijawa, ba khawariji. In ka ji an ce ai wani khawarij ne, to wanda ya fito na fito da shugabansa kenan, bai yadda da shugabansa ba, ya ɗauki makami ya ce zai yaƙi shugabansa. Shugabannin nan namu da kuke ganin su, komin rashin adalcinsu a shari'a, dole mu yi haƙuri da su, mu bi su, don saba musu zai jawo faɗa da zubar da jini. To abin da ba a so a saba musu, a zo a ta zubar da jini, su turo sojoji da 'yan sanda su ta kashe ku. Yanzu idan aka zo aka samu wasu mutane ko wani gari a cikin jiha ɗaya suka ce su ba sa tare da gwamnan jiha, su wallahi ba tare da su shi suke ba, sai ya turo sojoji da 'yan sanda su ta kashe su. Kuma ba mamaki a turo ɗan sandan ɗan garin ya kashe su, sojan ɗan garin ne ya kashe su. Su jami'an tsaro haka suke, ko a garinsu ake rashin kirki, ko a garinsu ake rikici, za a iya turo su kuma su saki bindiga su harbe kowa. In babansu ne ma ya biyo ta kai, za su iya tashinsa daga aiki. To shi yasa ba a son a yi fito na fito da shugaba wanda yake da gwamnati a hannunsa. Sai a yi haƙuri, a yi musu wa'azi, a gaya musu gaskiya, kada a ji tsoronsu, bil hikimati wal mau'izatil hasana, da hikima da wa'azi mai kyau na jawo hankali, ba na nuna ƙiyayya da gaba da faɗa da su ba. Magana ɗaukan makami a yaƙi shugaba, wannan ya saba wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, illa sai dai in kun ga kafirci a fili ƙarara, a ce ba za ku yi sallah ba, an hana sallah, ba za ku yi azumi ba, an hana azumi, to nan kam sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Amma za ka je ka yi sallah a masallacinka, ka yi karatu a masallacinka, ka yi ibadarka, su suna can suna nasu kafircin ko suna waye, sai kai ta yi wa mutane wa'azi da karatu har su gane, har ku yi ƙarfin da wata ran za ku kafa daula islamiyya. Amma yanzu baka da daula a hannunka, ya za ka yi ka yaƙi wani tunda baka da wannan ƙarfin? To fito na fito da su, wannan mai yin haka sai a ce ba khawarije ne. Yanzu wannan ya yi wa annabi fito na fito, ya cancanta ya zama ba khawariji. Yanzu annabi da gaske ne annabi bai yi adalci ba? Da gaske ne? Wani zai ce ai wannan shugaba musulmi ne. Na'am, ko shugaba ba musulmi ba ne, in dai a shari'ar musulunci ne, haramun ne ka yi fito na fito, ka ɗau makami ka yaƙe shi, ko ba musulmi ba ne, ko ba musulmi ba ne. Dan akwai shubhar da ake cewa ai wannan ai saboda shi musulmi ne, wancan kuma ba musulmi ba ne ba. Abin da ake lura shine tsare jinin mutane. Jini ne ba a so ya zuba. Addinin musulunci baya son zaman yaƙi da zaman ɗarɗar, a lalata kasuwanci, a lalata noma, a hana a ta kashe mata, a ta kashe yara, ba a samu stability ba. Saboda kai da baka da ɗan sanda, baka da soja, baka da kwastam, baka da kaza, duk waɗannan fa in ta rikice ba bindiga suke ɗauka su kare ƙasa. To ya zaka fito ka ce zaka yaƙe su? Sai dai ka gaya musu gaskiya su gyara. In Allah ya taimake ka, a cikin ɓarnar da suke yi guda 100 sun gyara 30, Allah sa albarka. Ai ta yi har lokacin da iyaye, ai kaka, ‘ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne wataƙila za su so samu ƙarfi su kawo canji na musamman. Amma mu yanzu a lalacewan mu na yadda muka lalace, mu ya mu fa a tsakanin mu fa cizon junan mu muke yi. Ina muka isa mu kori wani saboda yana mana zalunci? Ba mu isa ba, saboda mu ma ɗin zalunci muke a tsakaninmu. Allah gyara halin mu. Wannan mutumin da yayi wa annabi yayi wannan, yayi masa girman kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kalle shi ya ce sayakhruju min dhi'dhi'i hadha ar-rajul qaumun yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya. Wannan mutumin da ya gaya mu wannan magana, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, hadisin Bukhari da Muslim. Wannan mutumin da ya gaya mu wannan magana ya ce ban yi adalci ba. Yace ta ƙarƙashin sa sai an samu wasu mutane da za su fito tsakanin Jikokinsa da tattaɓa kunnensa da zuri'arsa da sassalarsa, sai an samu mutanen da za su zo suna fita daga addinin musuluncin nan kamar yadda ka san kibiya ko mashi yana fita daga cikin dabbar da aka harbe ta. Idan ka samu dabba ka saita ta, ka bunka mata kibiya pat, kibiyar nan sai ta shiga cikinta ta fita. Idan ka duba, wallahi ko jini babu a jikinta, kuma ta huda ta ta wuce. In harbi yayi harbi, har tashi yana iya fasa jikin mutum ya wuce. Ka duba har tashin, ko jini ɗaya babu saboda bala'in sauri. Annabi ya ce irin wannan mutumin to za a samu zuri'arsa da danginsa suna fita daga cikin musulunci kamar yadda kibiya ko mashi yake fita daga cikin dabbar da aka harbe ta. Kuma gashi yanzu ɗin ana samu mutane kaga suna da'awar suna yin sallah, amma su zo su bar sallah ko su bar musulunci ko su yaƙi ma masu sallah ɗin. Wannan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, lokacin da musulunci yake da ƙarfi, lokacin da annabi yake da sahabbai, lokacin da annabi yake da kaza, ake da daula. To ina ga yanzu? Shi yasa yanzu in ka shiga intanet in ka ga yadda ake zagin musulunci, ake zagin Allah, wallahi bai zai lissafu ba. Billahi azimu, yanzu a wannan wayar idan ka buɗe ka shiga wani website ɗin ka duba, ba za ka iya bacci ba. Gaba ɗaya website ne na zagin musulunci ne da addini kawai. Har ƙur'ani na ƙarya an yi yanzu, har wurin fatawa akwai shi, dot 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 kaza kaza na fatawa Islam, amma wallahi malam ba na musulmi ba ne, America suka yi shi. Ka je ka yi fatawa a halakar da kai. Yan fatawar intanet masu yin tambaya a intanet su tura fatawarsu, sai su je su baka wrong answer saboda tsabar ƙiyayya da musulunci. Ana ta kashe kuɗi don a kashe ƙarfin musulunci, yaɗa kiristanci. Ƙungiyar kiristanci ɗin nan da kuke gani, kuɗi suke samu daga ƙasashen turawa na fitar hankali. Su suke gina musu tafka-tafkan cocin nan da kuke gani, ba wai da kuɗin aljihun suke ginawa ba. Ai wasu zaka gansu a inda suke garin su, talauci ma yana magana a jikinsu, amma sai kaga sun gina wata tafkekiyar coci. Ina suka samu kuɗin? Daga can aka turo musu don su yi ƙarfi su yaƙi musulunci, a samar da saɓani, kar kanku ya haɗu. Sai a je a samu musulmi mai raunin imani yana cikin talauci, sai a bashi kuɗi, a bashi jari. Ko yau a garin nan ina jin wata coci tana sa sautin wani wai musulmi ne ya shiga kirista, yana cewa ban taɓa nadama ba, ban taɓa nadama ba, na bar musulunci na dawo kirista, na ji daɗi, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Ya sha kaya, ai dole ka yi bayani, an ba shi kaya ne. Akwai yaron da aka kawo min shi, wai shi fasto ne, ɗan ƙaramin yaro, daga tafiya cira ne ya zama kirista. Ya je ya aka yi, ya aka yi a kwashe-kwashensa na yawon bishara, suka ba shi bishara ya karɓa, suka gina masa gida, suka aura masa kirista. In banda addinin kiristanci ba, mutum yana shiga fa sai ya zama malami. Wallahi yana shiga ya zama fasto. Kawai Bible aka bashi na Hausa kawai ta karantawa kawai, kawai sai zama fasto. Yaro musulmi ɗan Kano, iyayensa suka kawo min shi, malam ka yi wa yaron nan wa'azi, ya zama fasto. Na ce fasto kuma? Ya yi ta buga duk ya kada mutanen gidansu gaba ɗaya. Wani malami na ɗan tsangaya a unguwarsu aka kawo masa ya buge shi, ce kai da Allah tafi wannan wai ƙaramin alaki wa ake magana da kai. Wani limamin su unguwarsu ya abin nan kaza sauran suka kawo shi. Ni ma ce mun yayi ka shirya? Na ce dan ubanka na shirya. Dan renin hankali, me ka je ka karanta hadda zaka ce na shirya? Ni da shi muka zauna. Na ce me ka sani a Bible din? Na ce ni PhD ɗina, digiri na na uku din digirgir akan ma Bible din na yi gaba ɗaya. Tsohon tsari da sabon tsari, al'ahadul jadidi wal ahadul qadimi. Na ce faɗa Yesu Almasihu mai bushara. Na ce kaga in zaka buɗe bakin ka buɗe baki kai magana ta arziki, kar ka mana wani abu nan sauransu. Yayi ta shirme, yayi ta hauka, yayi ta hauka. Na kawo masa wasu abubuwa a cikin Bible din nasa da aka samu cin karo, na warware masa, gashi kuma a Qur'ani ga abin da Allah ya ce.
Na buga, na buga, na ga baya ma ganewa tukunna, saboda bai zurfin karatun zai iya ganewa ba. Bible suka bashi na Hausa, idan zai yi magana sai ya ce ina zuwa, ina zuwa, sai ya buɗe Bible ɗin, sai ya duba a sakin layi kaza, aya ta kaza a cikin Bible, mai wane ne, wane ne ya ce, Markus ya ce, wane ne ce, kai waye wani Markus, shirme. Na ce kaga ka natsu. Sai ce gaskiya fa ba zai bar wannan addinin ba, saboda sun gina masa gida, sun ba shi mata, sun masa aure, sun ba shi gonaki, kuma shi ɗin nan yanzu kamar yadda nake liman a masallaci na, shi ma liman ne a cocinsa. Na ce yanzu kai ɗin nan, yanzu kai malami ne? Ya ce wallahi fasto ne ni malam, kuma wallahi malam musulmi ne iridda. To wannan gaba ɗaya ce na kawo muku ta yadda ake cin mu da yaƙi don a rage mana ƙarfi. Suna bin mu asibitoci, suna bin, suna samun musulmi masu rauni da ba sa iya biyan kuɗin magani, suna biya musu, suna mai da su kirista. Suna bin mu a gidajen kurkuku, yaranmu musulmi da ba su da riga, ba su da wando, sai kirista ya kai musu riga da wando. Har butar alwala suke sayo musulmi a kurkuku. Hatta birmar sallah kirista suna sayo musulmi a kurkuku, a arewa ba a kudu ba. Don me? Don su siye su. Sai su ce nawa ake bin ka tara aka ɗaure ka? 29,000 ne, za mu biya maka, ka yadda za ka zama kirista? Na yadda. Sai a biya masa, sai ya zama kirista. Akwai wanda muka je gadon asibiti, wani asibiti muna duba shi, aka ce wannan ku rabu da shi, ya ridda. Me ya faru? Shekaru ya yi a asibiti, iyayensa sun gaji da zuwa, ya cinye musu kuɗi, ya ƙi warkewa kuma ya ƙi mutuwa. Da haka suka tsallake suka tafi suka bar shi. Coci ta zo ta ɗauki nauyinsa, ta biya mai kuɗin gado, take sai masa magani, ya warke taras. Za a sallame shi, suka ce to su za su zo su ɗauke shi su tafi da shi daga nan garin sai Enugu. Ya ridda, ya bar musulunci. Akwai wanda da mace za a yaudare shi, zai ga gangariyar yarinya mai haske, sai a ce yaya kana so? Ce yana so. To ka karɓi bishara, ka zama kirista, ka daina sallah, shikenan. To wai bayan saɓanin da ke tsakaninmu mu musulmi, wane baya son wane, wane yana faɗa da wane, kuma yanzu an bi mu ana ta ciccire mu, ana ta rarrage mu gabaki ɗaya. So musulmi ya kamata mu haɗa kawukan mu, mu ƙara tunani mai zurfi, mu gane me yake damun mu, mu samar da gyara. Zan yi bayani, dole ne a samu saɓani a tsakaninmu, saboda a cikin sahabbai ma an samu saɓani. Amma zan yi mana bayani yaya sahabbai suka yi saɓani tsakaninsu, ya suka ɗauki saɓanin. Saɓani ne na ɗaukan wuƙa, saɓani ne na ƙin wa juna magana, saɓani ne na kaza na kaza na kaza na kaza. A'a, ba shi ba ne ba. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda na yi na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Lokacinmu ya kai, insha Allah sai gobe za mu ɗora darasi na biyu, shi ma dai akan al-ikhtilaf, saɓani. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.